Zaman take ta yi shekara 7,700.
Bai yawa ba ko? To bari mu rage shi ta nan. A aina san ta inda zan rage shi. An fahimta yi? Eh, shehi mai tamalmata kenan.
To sahabiya ce, amma ta yi tsawon rai ne tun farkon zaman take. Ta yi shekara 7,777 da kwana 7. Ta cimma annabawa da yawa, ta cimma waliyai da yawa, har ta zo zamanin annabi. Shekara 7,777 da kwana 7. Hajiya malama ta malamatu wani gala na tun tana rayuwar daɗi ta kusa ta mutu, ta ce ta kusa ta mutu. Sai ta gaya ma 'ya'yanta a sa ta cin akwati a kai ta garin Madina da annabi, a gaya ma annabi ya ce a ce kawai ta mutu ta rasu, ya mata sallah. Ta gaji. Annabi Ibrahim duk ta gansu, Annabi Musa ta gansu, Annabi Haruna ta gansu. Da wani kalmar ne Fir'auna da Qarun. To sahabiya ce, amma ta yi tsawon rai ne tun farkon.
To in ba wajen wa'annan mutanen ba, ina za ka samu irin wannan tarihi? Wai ka ji wai a ta riga annabi ka an ce wajen shekara 7,000 ba? Eh, to wataƙila ta aikin hajji irin na wancan lokacin, shekara 7,777 da kwana 7, sabon sabon ku. Ta ga annabawa da yawa, sa Annabi Ibrahim duk ta gansu. Eh, duk ta gansu, ta ma riga su. Eh, duk ta gansu. Wanda aka ta zo ta riski zamanin annabi. An gane? To ba wannan ba ne ma yafi muhimmanci. Akwai ababe da kwanan nan zaka je yana ta lissafin wasu sunaye. Eh, da aka je yana ta lissafo wasu sunaye. Eh, ya yi latas ko? Bari ku ji wani abu da yake faɗa. In ka shiga musulunci baka da wannan falalar ko wannan darajar, amma in ka shiga ɗariƙar Tijjaniya kana da wannan falalar. Bari ku ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Burin kowane musulmi kenan ya shiga aljanna. Ba shi na ce kana shiga Tijjaniya a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka za ka shiga aljanna, ba maganar hisabi, ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa ka aura, huɗu misali a rikiya ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka taɓa auren su duka za su ji aljanna. Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, kuma aljanna ba hisabi ba iqabi. Su wajen gidan surukanka su ma har da su za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko da su ba sa yi, in dai ba sa rage shi Tijjani. Ka kusan kullum mutum ya lalace da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familin kana cikin amana, kana cikin aminci. Ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun. Jagoran su shine shi Tijjani da sanan. In ba misali in ba ce wala taka ne, to kai ba magana wala taka ba. Aka ce falam yuda lil aqdabi rutbakum ma'an min ajal abil faid Tijani uddati. In kai gode kamsali ka zama wali ne, to sai shi Tijani ta ga anhu fa billahi allazi la ilaha illa huwa law ra'at akabir al aqdabi ma li ashabina labakaw wa yaquluna ya rabbana ma atana shay'an. Ba magan burin kowane musulmi kenan aljanna.
To kun gani Wannan na bar shi ne a ji kafin mu zo mu yi naƙadi. Gurin kowane musulmi shine ya shiga aljanna. Idan ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san abin da ya ajiye aljanna na ni'ima. Hadisul qudusi Allah ya faɗa ya ce a attul ibadiyas salihina. Kun ga bai ce ga kowa ba ko? Ga bayina nawa na kirki ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Abinda zuciyarka bata taba tunani ba akwai aljanna. Abinda wani dan adam Kunnensa bai taɓa ji ba. Akwai aljanna, akwai an aji. To ita aljanna Allah sai ya sanya ma'aunan bauta masa akanta shine bainal khawfi war raja'i. An gane? Dala da musulunci da Tijjaniya wace gaba da wani? Amma dan Allah yau idan mutum ya zo ya shigo musulunci ya musulunta, dala muna iya mai wannan alƙawarin mu ce to tun da ka shigo musulunci daga yau shikenan dan aljanna ne kai, ba kai ba iyayenka, ba kai ba surukanka. Dala za mu iya? Eh, amma Tijjaniya da yake manya ne su suna da wannan falala. Bari ku ji abin da yake
Magana shiga Tijjaniya a ranar za a sa mala'iku su rubuta ka za ka shiga aljanna, ba maganar hisabi, ba iqabi, ba kai kaɗai ba, matanka ko nawa.
Kun gani? Da ka shigo Tijjaniya za a sa ka shigo musulunci ba a sa mala'iku sun rubuta ka ba, ba maganan hisabi, ba iqabi, shine ba maganan ai maka azaba a lahira. Ba haka ba ne, aqida ce, abu ne yake rubuce a littafi. So sanda da ake maganan fa 'yan Tijjaniya fa ku gane akwai fa 'yan ribibi a Tijjaniya kuma su suka fi yawa. To irin waɗannan da suke ɓallo wannan aikin kwanan nan su ne ainihin 'yan Tijjaniya ba, wanda suka karanta a littafi kuma suka yadda da duk abin da suka karanta a Jawahirul Ma'ani, da irin su Yaqutatul Farida, Ad-Durratul Kharida, shi da kanshi yana faɗa. Bari ku ji.
Hudu misali a da ka sake su, huɗu ka saka, huɗu ka saka misali, in dai matanka ne ka haɗu auren su ka su ji aljanna.
Kaga ko auren mata kai kuka rabu da ita a Tijjaniya ta ci banza. Ko kun rabu, eh, ta shiga aljanna ta gama kawai saboda ta aure dan Tijjaniya. Eh, hakika to.
Iyayenka, uwa, uba, babanka da dangin shi, mahaifiyanka da danginta, wa aljanna ba hisabi ba iqabi. Duk wata gidan surukanka su ma haddasu za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. To kai ka karɓa kuma ko
Ka gani, surukanka masu masan dangwala saboda kai, ko ba sa Tijjaniya surukan, saboda kawai kai kana Tijjaniya ka auro yarsu, to shikenan kai ma ka tafi. Na gane? Amma fa ko da duk da ya gama fa sai ya rataye abin da sharaɗi guda ɗaya. Bari ku ji sharaɗin.
Ba sa yi, inda ba sa zagin shi Tijjani.
Ko ba sa yi, ma'ana yanzu aka samu wani ɗan Tijjaniya ne sai ya zo ya aure yar ku, ku ba kwa Tijjaniya, to duk ɗan aljanna ne. Amma kawai sharaɗi shine kakku zagi Shehu Tijjani. Eh, sharaɗi. Ko ba ka Tijjaniya, in dai wani wanda yake da alaƙa da kai ko ƴarka aka aura, to shikenan ku wannan familin. Eh, a to watakila in dai bai zagin Shehu Tijjani, tunda ai ba sharaɗin imani da Allah ba ne, sharaɗin shine kawai ka a zagi Shehu Tijjani. Ko kuwa abin da yake cewa kenan.
Ka kusan ƙudurin mutum yanzu lalace da shi na cewa nafsi nafsi, to kaga ce da kai da familin ku kana cin amana, kana cin aminci. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu kanu yattaqun.
Yanzu da Allah nan gurin ina magana imani da takawa? Cewa fa kawai aka yi saboda wane yana Tijjaniya, ko ba kwaye in ya aure ƴarku kun haye, ba maganan wai aiki na ƙware ake ba fa an yi. Ita kuma wacce ayan da ta ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Me ke sa a yi bushara ga mutum? Ba ka kawai ake yin bishara ba, bishara tana da sababi. Dole farko sai an samu al-imanu wal amal salih. Dan annabi ai shine al-mubashshir. Da haka da ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati, kai bishara ga wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. A suratul Ra'd Allah da ya fara faɗa wa annabi cewa afa man ya'lamu Annama unzila ilayka min rabbika alhaq. Yanzu wanda ya san abin da aka saukar daga wajen Ubangijinka gaskiya ne, kaman huwa a'ama, dala za su zama ɗaya da makafan da bai sani ba? Sai Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Amma masu hankali su suke tuna wannan. Masu hankalin nan su ne alladhina yufuna bi ahadillahi, wanda suke cika alƙawarin Allah, wala yanquduna almisaq, ba sa warware alƙawari. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, wanda suke sadar da abin da Allah ya umarni ya ce a sadar da shi, wa yakhshawna rabbahum, suke jin tsoron Allah, wa yakhafuna su'al hisab, sannan kuma suke jin tsoron mummunan hisabi. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim, wanda suke haƙuri wajen yin aikin da zai sa su ga fuskar Allah gobe alƙiyama. Walladhina sabaru ibtiga wajhi rabbihim wa qamus salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar abin da muka azurta su da shi ɓoye da bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad, suke tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. To wannan su suke da kyakkyawan gida na ƙarshe. Wannan kyakkyawan gidan sai Allah ya ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna zama za su shige ta, wa man salaha min abaihim. Kaga sai wanda yayi nagarta daga cikin iyayen. Daka in kai kayi nagarta, iyayenka ba su yi ba, nagartarka kai taka a lahira ba za ta iyayenka amfani ba. Shi yasa Allah ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da zurriyarsu. Kaga sai Allah ya rataya abin da cewa dole sai idan akwai nagarta. To lokacin ne Allah zai ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su dinga shigo musu ta kowace ƙofa, ana ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubadda. Gaba kaga ita Tijjaniya da yake manya ce, kaga kawai in wani ya je kankaro Tijjaniya ya shigo cikin ku, to shikenan, ko bai abin nan ba. To bari ka ji nan inda yake faɗa cewa ko baka abin nan kar ka damu, ko baka wai bari ku ji, wai bari ku ji.
Zan harazi da dalanu kana suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka.
Saboda haka gayu ku daina tunanin 'yan mata, a dawo tunanin Shehu Tijjani. Wannan speaker ko ta masallacin ko? A'a, ba daga nan ba ne. Wacce kai kake magana a rage? A to me yasa take ƙara?
Irgi.
Bari mu dawo da shi.
Zan harazi da dalanu kana suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. Ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya
Ba wannan bace take ƙara?
A zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Rige-rige.
A kunne ta yi.
Yanzu tunanin Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana.
Bari mu dawo da shi ku.
Zan harazi da dalanu kana suna fiye da Shehu Tijjani da dalanu ya shi kamun zaɓe kai yana da zunubai da yawa da kaka damu da wannan. A yanzu abin da kamata ka damu da shi, kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba. A yanzu kada ka yadda kai awa ɗaya a zuciyanka ba kai tunani na ba, shine babban zunubi yanzu a wajenka. Rige-rige. Yanzu tunanin Tijjani ya fi duhu da kake gani kana wani barazana. Ba zai kuwa. Ya tashi awa ɗaya ya fi halin wani shekara da yanzu a halin ba suna shi ba. Ni na gaya maka yi. Rige-rige. A ce Tijjani ai baka tumin ne shi za a yi.
Wanda ta huwa allazi katamahu Allah ala jami'i halqihi hatta al malaikata ya ga ce la ilaha illa sayyidul wujud. Ya wannan zaman ba kawai ba ne girgi dan kari sai na razi da dalanu da suna fere da jodi.
To kun ji, ka zauna ka yi tuna, kar ma ka zauna kana tunanin zunubanka, ka zauna kai kana tunanin shehi a zuciyarka shine kawai mafita. To ta yaya za a ce mutanen nan ba zuwa suke su gina ma mutane son wani abu a ransu sama da san Allah da manzan Allah ba? Eh, kaga da cewa a yayi kar ka tuna zunubanka, yi ƙoƙari kakka kuskura awa ɗaya baka tuna manzan Allah ba. To ai kaga in an ce annabi wataƙila nan shubha na shiga, ko kana so ka ɓamɓara abin sai ka haƙura dan kakka motsa wani ce maka maƙiyin annabi, ko kuwa? Amma sai ya ce kar a kuskura tunanin shehi za yi. Kuma cikin wasu maganganun nasa yake faɗa cewa a zauna ana ambatan Shehu Tijjani ya fi ka shigar kalwa ta shekara 20 kana zikiri. Haka ake, ka gani? To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa. Wadda aka cikin irin sunayen da ya ta kira, bari ku ji wani ko rijalul
Tijjani shi shugaban wani daga jama'a layyanun tana ƙasan shi, rijalul fatahi tana ƙasan shi, rijalul ma'arjul ula, ga rijalul tatil asfali, ga rijalul imdadil ilahi, ga ilahiyun rahmaniyun, ga rajulun wahid, ga rajulul barzai. An san rajulul barzai? Rajulul barzai wali ne ko da ake samu a kowane ƙarni. Allah yana haɗa aure tsakanin mutum da aljana ko aljani da mace. Na fi auren aka samu ɗaki kuma rajulul barzai dan da tsakanin jinnu da insu shi ke haɗu.
Wala malam, mutanen nan in muka zara musu ido ko wala malam sai sun mayar da addinin musulunci ya koma kamar kiristanci wallahi. Eh, haka ne.
Nan mutane zamanin Annabi alaihi salam sai shi mukamin sai da Bilqis mata Annabi Sulaiman mai gadon zinari. Da kuma kowane zamani akwai shi ko akwai ta, amma da makawa babu, ana samun shi ne daga cikin jinsin halittun nan guda biyu, al'insu wal jinn, rajulul barzai. To duk wanda ake sa kafin shi Tijjani, ko mun girman su ko mun martabar su, ko a maza ko a mata ko a ɗan gari ko a baki, suna ƙarƙashin darajar hatimul auliya ne. To Tijjani shi ne shugaban wani daga jama'a layyanun suna ƙasan shi, rijalul fatahi suna ƙasan.
Kun ji ko? Da bari ku irin waɗannan sunayen.
Shehu Dahir Budai ba a Kalmisani, da Shehu Dahir bin Abdul Qadir al-Qundusi, da Shehu Dahir bin Bu Lallata al-Agawadi, da Shehu Dahir bin al-Aqrari at-Tijani, da Shehu Dayyib az-Zahab at-Tilmisani, akwai Shehu Dayyib bin Muhammad al-Bushihi, akwai Shehu Dayyib as-Sufyani al-Fasi. Shehu Dayyib as-Sufyani ke girgi ba na tarihi ba. Shehu Dayyib as-Sufyani shi ma ɗan fasi ne, amma sai ka san haka harkar mutanen anguwa akwai surutu. Shi ma sharifi ne kuma malami dan malami, ko shi Tijjani sharifi ne, shehi dan shehi. To sai wanda yake ganin shi ɗaya ba su gani yadda zai zo yi wajen ajiyo Tijjani. Yana mina ganin na ganka. Eh, mai bari ya fita. Ya ɗaya musu fiyani sharifi ne kuma shi ma shehi. Yake ganin mai zai a wajen Tijjani da a daga ciran ya tashi a kan kuɗi ya biya ya je aikin hajji, da zai dawo sai tsaya garin Misira. Sai tambaya lala ƙasar Misira akwai wani babban wali sharifin ma abocin karama wanda duk ba a wanda duk Misira gaba ɗaya an sallama mishi? Aka ce akwai. Sai ce wane ne? Aka ce sun shi Abdul Wahid al-Bannani al-Misri radiyallahu anhu. Shi Abdul Wahid al-Bannani al-Misri Radiyallahu anhu sai je ziyara wajen shi. Da je ziyaran mun ga shehi da shehi. Ita Abdullahi Banani sai ba shi jawahir ma'ani. Ya cika nazari da daddare. Kama a salatu ya karanta abin da ya karanta. Na ka sallar zubahi an zo za a karya da safe. Ya shi ɗayi ba su fiya ne dan fas ne fa. Dan anguwar shi da jani, anguwar su shi da jani. Sai yake cewa ya shi na launin ta mai na ka same ta. Wane ne ya yi ta? Ita ka ce na ne garin ku ce ni dan fas ne. Ai dan fas ne ya yi littafin. Ba labarin shi Tijjani ina labarin shi. Ni kita muridin shi yake alina rabin. Eh. Sai ina baka shawara gashi nan kai kawo na neman tabaraki. Ni ina nan Misira kuma kai da ni wali ne kuma kai da ina gaban ka. To ni ma muridin shi Tijjani ne. Eh, ni ma muridin shi ne. Ina baka shawara in ka je kawai kana kai kaya gida kawai ka gidan shi Tijjani ka sallama ni. Kuma haka aka yi ina dawowa gida yi gida sai gidan shi Tijjani da nan. Sai tun shi Tijjani ina kan kujera ina ba da karatu ina zuba manyan ilimai muridai suna kwasa. Can sai shi Tijjani ke cewa wai me ya samu muri, wai me ya samu mutane ne? Kana ji na? Gashi ya shigo ɗaya Tijjani suna cin mutane. Idan sai shi Tijjani ke cewa wai me ya samu mutane ne? Ga wali a anguwanku ba ku yi da shi ba. Sai kun je aikin hajji kun dawo, kun biya ƙasar Misira, kun ga daga cikin almajirai na, yana shi ne ba zai ba ku shawara kan ku zo ku sallan mamun. Da zai haka sai ni ke ya ce wallahi ni ne, ya ce wallahi ni, wallahi ni ne, wallahi ni kace, wallahi ni ne. Ce abubuwan abu. Akwai shi Dahir Budai ba a Tilmisani da shi Dahir.
To kaga to yanzu bari mu saka na ƙarshe sunayen aljanu daga cikin sahabban annabi, wai akwai ruhanai suna ciki, bari ku ji su. Su bari ku
Shi Ibrahim bin Aliyatu min nawahi Ain Maz. Shi Ahmad bin Ibrahim bin Jari al-Mujahiri.
A wannan Ba shi ba.
Shi Ahmad bin Ismail al-Agawadi. Shi Ahmad bin Abi Zahabi al-Samguni radiyallahu anhu. A ci gaba da shi Ahmad bin Idris al-Maghribi al-Makki, da shi Ahmad bin Bilqasim bin Ahmad al-Buzaidi al-Agawadi radiyallahu anhu. Babban wali ne fa ce Bilqasim ake baiwa fati ne inda yake zama aka ɗauko Shehu Muhammad bin Arabi ad-Damrawi at-Tazi ya riƙa zama a wajen. Babban wali ne. Ina ji a tazi kuwa shi ne ce yana ganin annabi a kullum su 24. Duk awa ɗaya sai aka annabi. Shehu Muhammad bin Arabi ad-Damrawi at-Tazi wa bin sahabi shi Tijjani da kuma shi fara hango mukamin shi Tijjani a fada.
Kun ji awa 24 yana ganin annabi adadin awa. Duk tuntubo awa sai ya ga annabi su 24. Eh? Annabi dai da ka sani, annabi Muhammad da ake magana, wanda aka haife shi a Makka ya hijira Madina, Allah ya karɓar shi ake magana. Eh, shi wannan wali da awa 24 sai ya gan shi. Kowace awa ɗaya sai ya ga manzon Allah. Sai yasa na faɗa muku na ce in banda aka taso, wala da su suke sai sun mai da addinin musulunci ya koma kamar kiristanci da irin wannan tatsuniyar. Bari ku ji.
Gaba ɗaya. A lokacin duk duniya shi fara ganin mukamin shi Tijjani, shi fara gane wane ne shi Tijjani. Ya je fadan Allah da ya kai can ya ga mukamin shi Tijjani. Ya tambaya annabi sallallahu alaihi wannan mukamin wane ne? Ma'ana da ya so ne a bashi.
Kun ji wani fadar Allah ma ya je fa. A can fadar Allah can ya hango mukamin Shehu Tijjani. Allah ya kiyaye.
Ya Rasulullah, wannan mukamin wane ne? Kan yake sabaka sabaka ka biha Ahmad. Jika na Ahmad Tijjani ya riga ka. Da akwai shi Ahmad Bunaisin Alfasi, akwai shi Ami Ahmad Banuna Alfasi, akwai shi Ahmad Bulqasim Al-Mulaqabu Al-Waddan Al-Agwadi radiyallahu anhu, akwai shi Ahmad, akwai shi Alhaji Ahmad Al-Baghdadi a Turki, akwai shi Ami Ahmad bin Hajar At-Tilmisani, akwai shi Alhaji Ahmad Buziya na Al-Madawi.
Radiyallahu anhu. Akwai shi Ahmad again Buziyana bin Abdul Jabbar Al-Fajiji radiyallahu anhu.
Ina Allah, in ba wanda yake karatun tarihi ba, binciken shi je ka zo kana karanta mutane wannan a matsayin ilimi. Dan Allah. Eh? Ba sai hankali ba. To ka ji wani sunan sama har da alfajiji akwai.
To Ahmad bin Bushi Naqin Al-Usan Dini, akwai shi Alhaji Ahmad bin Yaqub, akwai shi Alhaji Ahmad Al-Ajbari Al-Qasri radiyallahu anhu. Sannan akwai Shehu Ahmad Al-Hadari At-Tamasini Ad-Darisi, ne shi Ahmad Al-Hadari At-Tamasini. Akwai shi Ahmad Al-Hadari bin Muhammad bin Zunun Al-Agawadi, akwai shi Ahmad bin Ahmad bin Bungazi Al-Madawi, akwai sabon shi Tijjani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Allah ya sa mu dace. To na ƙarshe wani ku ji sunayen wannan kuma cewa ya sunayen wai ruhanai ne daga cikin sahabban annabi. To bari mu ji wai abin mamaki, wai duk taɓargazar da yake fa, wai wasu daga cikin mutanen shi ba su ba wanda ya ce uffan akan taɓargazar da yake, wai sai gashi sun fito wai akan sunayen suke so za su ba da kariya. Wai har wani yana cewa shi kenan ya fahimci bala'i zai sauka a ƙasar nan. Wai tun da aka zo ana wa sahabban Shehu Tijjani izgiri, ga fa sahabban manzon Allah fa ana zagin su fa. Eh? Kana iya ganin ma wasu a cikin su masu zagin sahabban za su zo su haɗa kai da su su yi wani abu. Bala'i bai sauka ba, ana zagin sahabbai. Su wayannan ba ma zagin su aka yi ba, sunayen ne dai da ake kiransu dole ya baka dariya. Eh? To bari ku ji sunayen da ya faɗa, yace suna cikin sunayen aljanu.
Sai nasiji, sai tamra ilu, sai tamɗarinu, sai abu ilin, sai ɗaure shi, sai adala yaji, sai madara bilin, ɗaɗɗa ya ilu, am la ya ilu, am la ya ilu, sam'inu, zamazinin, kaidushin bai'al. Duk sabanin da biyu ba ne. Duk namu ne suna ta annabi mu gaba ɗaya. Sai amrajin.
To wayannan wai sunayen sahabban annabi ne amma cikin ruhanai. Eh. Allah ya sa mu dace. Ba haka irin wayannan abubuwan su ne wa'anda mutanen ba ya kamata su ya kamata su ji tsoron Allah. Su fahimci wala wayannan abubuwan ba da za a yi zamanto suna da alaƙa da addini. Addini dama in ya riga ya wuce ƙarni guda uku, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i ne, duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin har kiyama ta tashi, wallahi ba zai taɓa zama ainihin wato addini ba. Ita ce magana ta gaskiya. A za mu zo nan gaba maganar da suke ta maganan wai istighfari da hailala da salatin annabi ita ce Tijjaniya, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. An fahimta ai. Wannan mun ɗan ba da misali ne, wallahi suna nan da yawa wanda za ku ga har abin sai da ya koma ya zama comedy. Eh, tunda yanzu kaga ɗaya daga cikin misalan shine yanzu
Shine babban jikan shi Malam Wa'alam, shine jikan fari wani shi Malam Wa'alam. Malam Wa'alam wani babban wali ne daga nan kusuwa. Shi Malam Wa'alam an haife shi na tsumman jego, amma da ta je wanka ta ba su da jina kakan Alƙur'ani. Alƙur'ani shi yanzu shi ne Malam Wa'alam. Da ɗan shi sai da Hafsatu cikin kafin babanmu, shi ne babban jika kenan. Duk juma'a ana shirya shi in je gida gida kakannin shi, je gaishe su. Don zai dawo gida za ba shi kundi guda. Kundi ake ba shi, ba wani asiri falle ɗaya ba, ɗauri guda za a ba shi. A cikin zai je ka girma nan ka maka bayani. Shi ne babban jikan shi Malam Wa'alam.
To kun ga shi Malam Wa'alamu shi tun yana tsumman jego in aka haife shi, in mahaifiyarsa ta je wankan jego ta dawo sai ta je yana karatun Qur'ani.
Da 60 ɗinsa ya zo duniya. Saboda Allah fa. Eh? In haka ne yana gaba da Shehu Tijjani. Tunda shi Shehu Tijjani an san tarihin lokacin da ya haddace Qur'ani ko? To shi kuma wannan tun yana tsamman zanin goyon. In an je an dawo yana sai ji shi yana karatun Qur'ani. An da san lokacin ba Qur'anin ya riƙe yake karanta ba. A haddace yake karanta me? Yake karanta Qur'ani. Irin wayannan tatsuniyoyin suna nan da sun zo sun cika addini da shi. Allah ya kiyaye. Wannan kawai mun dan ba da misali ne daga cikin misalai don mutane su fahimci yadda abubuwan suke. Malam ya ce wa minha yana daga ciki ko wa min aqaidihi at-tijani al-batila tabanna qawluhu, maganar sa da ya ce fa inna dhata al-aliyya, zati madaukakiya, jallat wa taqaddasat, ta girmama ta tsarkaka, an yakuna bainaha wa baina shay'in, tsakaninta da wani abu, khalaqathu masafatan, a ce wato wani zango ya halicce ta, taktadi al-infisal, wacce take hukunta rabewa. Wa kaza jallat wa taqaddasat an yakuna laha, wato an yakuna laha ittisalun bi shay'in, a ce tana da saduwa da wani abu. Wannan shi ma ga littattafan da ya zo, wato Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur Rima, nisqatul maktabatu ash-sha'biyya, الباب الخامس باب نبي في ذكر أجوبته الفصل الثاني من الأحاديث النبوية، جزء نبي شافي نشابك، وجواهر المعاني الذي يليه كتاب الرماح إشراف مكتبة البحوث والدراسات، جزء نبي شافي نتريد 30، وجواهر المعاني تحقيق الإمام الشيخ التجاني علي سيس إيه kace sha nawa? 130 ne. Juz'i na biyu shafi na 23. Wa minha yana daga ciki a ƙa'idar Tijjani al-batila ma warada fi qawlihi, abin da ya zo cikin ma'anan maganar sa da ya ce wa amma ma'anar uluhiyya, amma ma'ana ta uluhiyya yusharu ilaiha, ana nuni ko yusharu biha ila zatil aliyya, ana nuni zuwa gare ta, zuwa ga zati maɗaukaki. Fa mawjudun fi kulli shay'in, da aka saman mene cikin kowane irin abu, shuhudan wa ru'yatan, ta hanyar shuhud da kuma ru'ya, ariyatan an kulli shay'in, ta tsiraitu daga kowane irin abu, mutaba'idatun an kulli shay'in iyanan wa haqiqa, sannan ta nisanci kowane irin abu ta fuskar gani da ido da kuma ainihin wato haqiqa. A raqamul qaul namba na 50 yana nufin a baya kenan. Ahmad Tijani ba'da iqrarihi, Shehu Ahmad Tijani bayan ya tabbatar da cewa bi annahu sallallahu alaihi wa sallama huwa ainu zatillahi al-aliyya, shine ainihin zatin Allah maɗaukaki. Ata bi shay'in litalbis, sai zo da wani abu dan rikitar da mutane, bi qaulihi, da maganar sa da ya ce lakin bin nisbati, dangane da allati dhakarnaha, wanda muka ambace ta, walau kana huwa ainu zati, da a ce annabi shine ainihin ainihin zati, la ubida, da an bauta mai. Wa hadha la yata'atta, wannan ba zai shiryu ba, bal huwa makhluqun, a'a shi halitta sa kai. Kun san duk lokacin da zaka kawo wata magana to yi ƙoƙari ka fahimci dama suna magana da shari'a da haƙiƙa. An gane? To in kaga suna ƙoƙarin kore abu, to abin da suke ƙoƙarin korewa ko suna ƙoƙarin tabbatar maka da abu, inda suke ganin haƙiƙar za ta ba su matsala sai su kore, sai su yi aiki da shari'a. Amma inda suke ganin haƙiƙar ba za ta ba su matsala ba, shikenan dama ba su da iskali a ciki. Yanzu maganganun da Shehu Ibrahim ya sake ba yadda za ka yi, yana faɗa yana cewa sana ilahi nafsiyar dahara la'ura, a ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare rena kowane irin zamani. Wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura, da aka sai ke cewa ba menene la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'izan, da aka ba za a ganda ba ina karkata zuwa ga abin da ya saba ma shari'a. Amma wannan magana haka take? Ba haka take ba.
Saboda haka in an zo ana magana, in ka ga yana maganar tabbatarwa da annabi matsayinsa da ubudiyya da kaza da cewa shi bawan Allah ne, shi ba kowa ba ne, to wannan lokacin da yake magana da harshe na shari'a. Amma in aka saki harshe na shari'a aka koma harshe nawa, to lokacin kuma duk abin da baka yi tsammanin zaka ji ba, to lokacin zaka ji. Da haka ita shari'a ita ake bayyana wa mutane, ita kuma haƙiƙa ita me ake ɓoyewa ake. Saboda haka waɗannan ƴan takife ne ire-iren waɗannan suka saba mu wannan ƙa'ida, sai suke bayyana abin da bai kamata a bayyana ba. To da haka ba hauka ba ne, haka magana take. Wa qad sajjala alaihi subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya sajjala wa manzon Allah bil ubudiyyati, da cewa annabi bawa ne. Kaga yanzu magana cewa annabi bawa ne, kaga wannan ai magana ce ta shari'a ko? To na rantsi da Allah, da an bar shari'a an koma haƙiƙa, za su ce da annabi da Allah duk ɗaya ne. Allah Allah ne, annabi ma Allah ne. A nan gurin ba mu kunna muryar Malam Harisu Jos ba? Ai ya ce da a baya duka sunaye Allah subhanahu wata'ala ya arawa annabi sai suna ɗaya, shine Allahu. Amma daga baya ce hatta wannan sunan na Allahu, lafzul jalala, ya ce shi ma Allah ya arawa annabi. Ma'ana yadda za a kira annabi Allah wanda muka sani Allahu, to haka ya halatta a kira annabi a ce masa shi ma Allah. Haka ya ce. Kuma ya kafa hujja da subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai ya ce wannan sifa ta as-sami'u da al-basiru tana komawa zuwa ga manzon Allah ne, ba zuwa ga Allah ba. Wanda kuma kowa ya san ka kalli siyaki, Allah subhanahu wata'ala a siyakin ayar shine innahu huwas samiul basir. Amma sai ya ɗauki wannan sifa ta Allah sai ya ba manzon Allah. Kai yama ci ya halatta. To da ka yanzu ɗan ɗariƙa ya ce Allah, sai mun tambaye shi wa kake nufi a wannan tsarin nashi. Shin Allahn da muka sani kake nufi ko annabi kake nufi? Shi ma Allah ne. Dan haka ya faɗa lafazi da lafazi, wannan muryarsa muna da ita kuma mun kunna ta a nan gurin. Haka ya faɗa. In haka ne, me laifin Kiristoci da suka ce Annabi Isa Allah ne? Ai ba su da bambanci. Amma cewa suka yi Allah ne, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha a abanna huwa al-masih ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa dan Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce su ma kafare ne. To sai ga wani ya zo ce annabi ma Allah ne. Ma'ana yadda za a ce annabi Allah Allah, wanda shi yasa zaka ga duk sunayen da ke cikin Qur'ani Allah iza wannan lafzu jalala ya fi kowane irin suna. Shi yasa zaka ga gurare da yawa in Allah ya tashi buɗe magana sai kaga da lafzul jalala ma yake fara. Alif lam mim ra kitabun anzalnahu ilayka, ko alif lam mim ra tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna akthara an-nas la yu'minun. Sai ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya daga sammai guda bakwai ba tare da kafa ginshikin da kuke gani ba. Summa stawa alal arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sai ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghairi sinwan. Dan ya nuna maka waye Allah nan, ya faɗi cewa akwai gonaki, akwai dabine, akwai kaza, akwai kaza. Sai ya ce yusqa bima'in wahidin, a shayar da su ruwa ƙwaya ɗaya, amma wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Sai ya zamanto sashi ya bambanta da sashi wajen ɗanɗano. Ruwan sama ƙwaya ɗaya za a saukar, shine wanda za a shayar da mangoro da ayaba da lemo, amma kowanne ɗanɗanonsa ya bambanta. Shi yasa Allah da ya gama sai ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. A cikin wannan abin da Allah ke akwai abin lura, amma fa ga mutane waɗanda suke suna da tunani. To shine Sai yake cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah ya ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana, albarka ya tabbata ga wanda ya saukar da littafin da yake rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ala abdihi, akan bawansa. Wa bi qawlihi wa in kuntum fi raibin, in kun kasance kuna kokonto, mimma nazzalna ala abdina, akan abin da muka saukar akan bawanmu. Fal ubudiyyatu, ita ubudiyya, la tata'atta li zatil aliyya, ba ta shiriwa ga zati maɗaukaki, lakinnaha bin nisbati allati dhakarnaha ka annaha ainuha. Sai dai dangane da nisba abin da muka ambatan maka, kaman kuma ita ce ainihin zatin Allah subhanahu wata'ala. Haka suke yi wannan maganganun. Baraka mu wallahi muna ma mutane uzuri da yawa. Da yawa da su ake ta rigima da su, kaga sun je sun cika gurin maulidi in ya zo da sunan yan Tijjaniya. Wala ba yan Tijjaniya ba ne na haƙiƙa, kawai sun shiga rabibi, wani ko wazifan ma ba yi yake ba, amma dan ya tada ƙura ya ɓata muku rai. Bana ba ku ga halara ta yi girgiza ba? Ta yi girgiza, ta girgizo ababe daban-daban. Masu gudu sun gudu, yau maganan barhama ake. Halara ta yi girgiza, kaga ta girgizo abubuwa da yawa bana, ka gani. Saboda haka mu dai abin da ba mu yadda da shi ba, ba za mu yadda da zagi ba ko cin mutunci, a'a. Amma dai faɗan cewa aƙida kaza ba daidai ba ne, to wannan kuma za mu yi shi da izinin Allah da uslubi mai kyau, cewa abu kaza ba daidai ba ne. An fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Irin waɗannan abubuwan ban ga yadda za a yi su haɗu da musulunci ba. Yanzu ita ce maganar da muka ce ga shi filiya da tafsir ɗin nan a suratul Tauba, shi ma kansa shi Ibrahim Inyas ya faɗa. Me yake faɗa? Gashi a shafi na 29, cewa yayi da kai ridda ka fita daga ɗariƙa, gara kai ridda ka fita daga musulunci. Yace saboda in kai ridda ka bar musulunci, kariyar da ka samu ana iya ɗaura ta, amma in ɗariƙa ka bari, kariyar da ka samu ba za a iya ɗaura ta ba. Haka ya faɗa gashi cikin tafsirin shi. To ya za a yi irin waɗannan maganganun? Kuma shi littafin tafsiri ne, ba littafin sufanci ba ne, ballantana ka ce ai ba kowa ke ganewa ba. In kuma ba a gane baƙin ba da ya ce hadhihi hiya riddatu, kama anna riddata fi shari'ati tujadu riddatu fi tariqati, wa riddatu shari'a khairun min riddati tariqa, li'anna murtadda shari'a tuqbalu tawbatuhu. Idan mutum ya ridda ya bar musulunci ya bar shari'a, ana karɓar tubansa, amma wa murtaddu tariqa la yujbaru kasruhu. Idan kai ridda ka bar ɗariƙa, ka samu kariyar da ba abin da ke ɗaura ta. Haka ya faɗa. To ya za a yi? Bayan da za a yi. Kuma ku duba dan Allah ku gani, tsakaninmu da Allah, waɗannan ababen da ake yi da sunan ƙaunar annabi, da sunan san annabi, tsakaninku da Allah daidai ne? Akwai wani mai hankali da ya san ya kamata? Kuma wallahi ko sun ƙi ko sun so, wannan abin ya riga ya ƙwace a hannunsu, ya shiga hannun gayu. Wallahi ka gani, kaga yaro ya je ya dawo ya ce maka shi da kanshi ya tattaɓa nonon 'yan mata, ai an ce an yafi. Ba haka ba ne? Haka haka. Kuma an zo sai su ce a'a, ai ƙarya ne wannan abun, kaza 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 kaza. Ita matsalar dama bid'a kenan. In ka zo ka fara baka da dalili, wani shi ma sai ya ƙara. Da kowa ya sani a zaune ake guri ɗaya, sai aka tashi. To waye ya ce a tashi? Ko kuwa? Da kowa ya san a shekarun baya a zaune ake guri ɗaya, da aka gaji da zama sai aka tashi, sai aka bazo cikin gari. Dan da za su bazo cikin gari su tattare hanyoyi su hana kowa sakat, ba ka ake ba. Duk wata irin kalar rawa da zaka ga ana yi wajen disco, dala ana yin ta da sunan an fito san annabi ko ba a yi. Kuma na rantse maka da Allah ba za su iya gyara wannan abu, wannan abin wallahi ya fi ƙarfin su. Saboda wallahi sai da shi ne gayu za su ci gaba da zuwa. Amma wa'annan Wai ka ce to ku zauna guri ɗaya, abinda za a yi banda wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen, abinda za mu yi shine za mu karanta muku falalar ma'aiki kaɗai. A ina malam, duk harkar da aka ce maka ka janye wa'annan matan ba wannan haɗuwar, ina gayu za su haɗu? Eh, ina za su haɗu? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka ba wani wanda muke ki, a'a, amma dai abin da ake wanda ba daidai ba, kowa yana ganin illar abin da kuma ɓannarsa a fili take. Ya za wani ya zo kawai ya faɗa ya ce wai daga ka shiga ɗariƙa, wai daga ran da ka shigo ɗariƙa wai an rubuta sunanka cikin 'yan aljanna. Ba kai ba, matanka in an ka aura ka rabu da su, ka aura ka rabu da su, ka aura ka rabu da su, dangin sirikanka wane ne wane ne, duk an yafe. Wannan magana fa a littafi take fa. Kai hatta maganan cewa ɗan Tijjaniya in ya ci kayan mutane aka tafi lahira, to wanda ya ci kayansa za a biya su daga falalar Allah, shi ya ci banza, duk akwai ta a littafi ba. Eh, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu. Eh, mutanen mu da ake ta ruɗar su da sunan san annabi, Allah ya sa su gane. Yawwa, an fahimta yi. Allah ya sa su gane wayannan aqidu. A gani nan fa maka kunna fa, wai wani yana ba da labari, wai wani shehi ne ya yi hima gawa sallah, malami ne mai sallar gawa. Dan Allah, duk waɗannan tsibbace-tsibbacen da sihirce-sihircen nan asali wani malamai ne suke da alaka da shi? Dan Allah ba su bane? Ai ko wannan yanzu da kake magana yana jin cewa wai malam walamu wai an bashi kundi. Eh, ka duba yanzu ka ga yadda al'umma take cutuwa saboda waɗannan sihirce-sihircen yanzu. Da sai ka ji ana cewa wai ba faɗa da malam ba daren, ma'ana dare zai bi zai ƙulla ma shari, zai maka wani tsibbace-tsibbace, zai kashe ka inda ka yi faɗa da malami. Ba ka ake yi ba. Kaso 70% ko 80 na wannan sharrin na koyar da mutane sihirce-sihirce, wallahi wa'annan malaman suna da alaƙa da shi. Dan su a gurin su balanta ba za ta yi ba sai da irin wa'annan abubuwa. Haka ake. To wai malami an zo za a yi wa gawa sallah, ana jiran limamin gawa ya ƙi zuwa. An jira, an jira, ashe akwai wani shehi a gurin. Kawai sai ya ce a tada, ya ce a yi sahu, ya shiga yi magawa sallah. Ana gama gawa sallah sai ga malam ya zo. Shi fa a yadda wancan yake kai tohe kayan, ya ce sai ma malam da ya zai an magawa sallah sai ya zage-zage, tunda shi ne limamin gawa, dan me ba a jira shi ba? To shi kuma shehin da ransa ya ɓaci sai ya ce dan an yi magawa sallah ne kake faɗa? Ya ce eh. Sai ya kalli gawan ya ce to tashi, mutuwan ma an fasa. Eh, kuma ya ce gaban shi aka yi, kuma ya ce mutumin yana nan da rai har yanzu. Ya ce tun da dai dan gawan ne, to shi wanda ma ya mutun ya dawo duniya, mutuwan ma an fasa. Allah ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.